Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Ramiya Bable wata matashiya ce 'yar asalin ƙasar Tunusiya wacce take zaune a cikin ƙasar Tunusiya a halin yanzu, kuma tana yawan rubuce-rubuce a intanet, domin ko a yau na ga rubuce-rubucenta musamman a Twitter. A ranar 13 ga watan 12 shekara ta 2015, Ramiya Boubli ta yi wani rubutu wanda ya zagaye intanet sosai. Ga abin da Ramiya Boubli ta faɗa. Ta ce wannan labari ne da ya faru da gaske na wata malamin makaranta da ta yi ma ɗalibar ta ciki. Ramiya Boubli ta ce za ku ga cewa abin ya zo muku babu zato babu tsammani, za ku yi tunanin ma kawai dai ƙarya aka shirara muku, amma abu ne wanda yake ya tabbata. Domin ku za ku yi tunanin cewa ba zai yiwu mace ta yi ma mace ciki ba. Ya ce to shi ne ita kuma Ramiya Boubli ta ce I'm sorry, ga shi dai wannan ta faru kuma ga ɗaliba ta makaranta. Ga labarin kamar haka. Tare da ni Admin 9, ni da na binciko muku wannan labari kuma na fassara shi zuwa harshen Hausa, yake taho muku kai tsaye daga nan tashar Admin 9 TV da take kan YouTube. Ramiya Boubli ta ce wata ɗaliba ta ce ni ɗaliba ce a makarantar sakandare, ina karatu a aji 3, ina jin daɗi da farin ciki saboda kyan halittar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mini. Akwai wata malama a makarantarmu da take ɗaukata da muhimmanci. Na gane malamar ta ɗauke ni da muhimmanci ne domin kallon da take mini ya bambanta da kallon da take yi ma kowa. Yadda take mini magana ma ya bambanta da yadda take yi ma ragowar ɗalibai. Duk wannan kulawar da take bani, ni fa ban taɓa amfanar da ita komai ba. Malamar ta kasance tana yi mini wani irin kallo wanda ban yarda da shi ba. A kullum ƙara shiga jikina take yi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na shaƙu da ita saboda ƙarancin shekaru sun hana ni yin tunani mai kyau. Sai malamar ta riƙa kirana muna hira ni da ita a lokuta mabambanta. A haka na saba da ita har ta riƙa nuna mini cewa ni rabin jikinta ce, kuma ba za ta iya rayuwa ba idan babu ni, don haka ba za mu rabu ba har abada. Ni dai ban nuna yadda da wannan magana ba, amma kuma ban musanta ba. Wannan shi ya taimaka har malamar ta ƙara shiga jikina. Da haka dai har ta kai wani lokaci idan muna hira sai mu riƙa yin maganganun batsa, har dai muka riƙa amfani da hannayenmu wajen shafar jikin juna. Tun dai muna sumbatar juna har ta kai muna yin abin da bai dace ba, wanda ko dabbobi bai kamata su yi haka ba, duk da kasancewarmu mata zalla. Bayan wasu 'yan watanni sai mahaifiyata ta lura da sauyin da na samu a rayuwata, saboda ina yawan yin amai sannan ina fama da ciwon kai wanda babu dalili. Nan dai mahaifiyata ta fara shakku tare da jin tsoro. Da dai mahaifiyata ta ga cewa ciwona ya ƙi warkewa, sai ta yi sauri ta kai ni asibiti da ke kusa da mu. Bayan likita ya duba ni sai ya fito ma da mahaifiyata sakamako mai firgitarwa, domin cewa ya yi ina da ciki. Mahaifiyata ta ji tamkar za ta haukace, amma sai ta kasa gaya mini saboda kaɗuwa. Tunanin da mahaifiyata ta fara yi shine ni fa 'yata ba yawo take fita ba, kuma 'yata in ban da makaranta ba ta fiye fita waje ba. Nan fa mahaifiyata ta fara tunanin irin zagin da jama'ar gari da maƙwabta za su yi mana. Mahaifiyata ba ta san lokacin da ta ɗaga murya ta ce Allah ya rufa mana asiri ba. Da na tambaye ta abin da ke faruwa sai ta yi shiru ba ta gaya mini komai ba. Da muka dawo gida sai mahaifiyata ta tambaye ni ta ce, waye abokinki, a ina kuka haɗu, kuma yaushe kuka fara haɗuwa da shi? Sai na ji tamkar zan suma. Ce wani aboki? Na yi ƙoƙarin kare kaina tare da ƙwarin gwiwata. Sai ta ce to iska kika shaƙa har ta sa kika ɗauki ciki?
Nan fa na ce, wani irin ciki? Wani ciki kuma? Mahaifiyata ta ce, shin kina tunanin cewa ban san kina da ciki ba? Me yasa kika yi haka? A ina kuka haɗu? Yaya aka yi haka ta faru? Ki bani amsa, kin tozartar da mu a idon jama'a. Yaya za mu yi da wannan musiba? Amma duk wannan abin da yake faruwa ni fa ban yadda ba, saboda na san ban taɓa mu'amala da wani ɗa namiji ba. Da mahaifiyata ta ga ta rasa amsa, sai ta sanar da mahaifina. Nan fa mahaifina ya riƙa dukana kamar zai kashe ni. Da ƙyar dai yayata da ƙanwata suka ƙwace ni daga hannunsa. Nan dai na gaya ma mahaifiyata cewa ina da mummunar alaƙa da wata malama tun kusan wata 7 da suka gabata, amma mahaifiyata ba ta yadda ba, domin tambaya ɗaya kawai take furtawa, waye ya yi miki ciki? Waye ya yi miki ciki? Da mahaifiyata ta ga na rantse mata cewa ni ban taɓa alaƙa da wani namiji ba, sai ta je ta gaya wa mahaifina. Sai mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni ofishin 'yan sanda. Ɗan sanda ya yi mini tambaya irin wacce mahaifiyata ta yi mini, ni kuma na ba shi amsa irin wacce na bai wa mahaifiyata. Kuma na rantse ma ɗan sandan cewa abin da na sani kenan. Ɗan sanda ya ce, a ina gidan malamar yake, kuma tana da aure ko ba ta da? Nan lokacin su kuma iyayen yarinyar sai ƙorafi suke, suna nuna cewa mijin malamar suke zargi, duk da dai yarinyar ba ta ambaci sunansa a zancen ba. Kawai sai ɗan sandan ya sa a je a taho da malamar. Bayan malamar ta zo, sai kuma ta ji maganar da ake tattaunawa. Sai malamar ta amince da abin da ake zarginta a kai, amma sai ta ce abu na farko da take buƙata shine kar a ƙara sanya mijinta a cikin wannan sabgar, domin bai san komai ba kuma bai san haka ta faru ba. Nan malamar ta fara yin bayani dalla-dalla ta yadda ta haɗu da yarinyar da kuma yadda aka yi suka ƙulla wannan mummunar alaƙa a tsakaninsu. Sai ɗan sanda ya yi shiru. Ga shi dai dukkanin ɓangarorin biyu sun amsa cewa sun aikata wannan mummunan aiki, amma kuma hujja da za a yi amfani da ita a zargi mijin malamar a cikin wannan sabgar. Sai ɗan sandan ya ce, tunda a jawabin malamar ta faɗi cewa wata rana ta taɓa zuwa makaranta a makare sakamakon tsayar da ita da mijinta ya yi don biyan buƙatarsa ta ƙashin kansa, saboda zai yi tafiya zuwa wani gari, to wataƙila ta nan aka samu matsalar, tunda malamar ta ce ko wanka ba ta yi ba a ranar har sai da ta koma gida, don haka zai yiwu malamar tana ɗauke da ruwan mijin kuma ta zo ta sanya wa wannan ɗalibar tata. Sannan kuma malamar ta ce wannan ce haɗuwarsu ta ƙarshe da yarinyar, duk da dai ba ita ce haɗuwarsu ta farko ba, don haka akwai cakwakiya, akwai abu mai tsananin ɗaure kai a cikin wannan lamari. Sannan kuma na gamsu cewa mijin malamar baya da wani aibu a cikin wannan sabga, don haka ku tafi gida, mu kuma za mu tsaya mu yi bincike, nan gaba kaɗan za mu neme ku. Ɗalibar ta ce, na fara girbar abin da na shuka ne a wannan lokacin, domin na kwashe wasu baƙaƙen kwanaki a cikin takura da ƙarancin kulawa da kuma zaman zulumi, domin a wannan lokaci wata tambaya da take yawan faɗo mini a rai ita ce, wace amsa zan bai wa ɗan da zan haifa idan ya tambaye ni ya ce waye mahaifinsa? A wannan lokacin ji na yi kamar na zama wata sabuwar mahaukaciya. Bayan kamar wata 6, lokacin cikina ya girma sosai, sai na tura ina neman alfarma, ina so in yi magana da ɗan sandan. Bayan na yi dogon jira, sai ɗan sandan ya zo. Ɗan sandan na zuwa sai na fara kuka, ina kuka da hawaye, na ɗaga muryata na ce ma ɗan sandan, wallahi ban taɓa mu'amala da wani ɗa namiji ba, Ta yaya za a yi a ce na yi ciki, sannan kuma na rantse masa cewa ba ni da alaƙa da kowa sai wannan malamar? Haka ɗan sandan ya koma ofishinsu, amma ya gamsu cewa ɗalibar gaskiya ta gaya masa. Don haka sai ɗan sandan ya sa aka kirawo masa mijin malamar. Da mijin ya zo, sai ɗan sandan ya karanto masa abin da ake zargin ya faru. Nan fa hankalinsa ya tashi, ya ji kamar wata ƙaramar guguwa ce take tashi a saman kansa. Sannan mijin ya riƙa ƙoƙarin ganin cewa ya natsar da kansa gwargwadon iyawarsa. Sannan kuma ya riƙa tunani, shin da gaske ina da alaƙa da wannan cikin ko dai ƙarya ake yi? Kawai sai mijin ya ce shi bai yarda, shi bai santa ba, kuma wallahi bai taɓa yin zina ba. Don haka sai ya ce shi yana so ya ga ɗalibar, ya gani ko ya santa ko bai santa ba, sannan yana so ta maimaita abin da ta faɗa a gabansa. Sai ɗan sanda ya ce akwai hanya mafi sauƙi da ya kamata mu bi yanzu. Me zai hana mu sa likitoci su gwada ƙwayoyin halittarka, sannan kuma su bincika su gani ko yarinyar tana ɗauke da ƙwayoyin halittarka a cikinta? Mijin ya ce ya yarda. Bayan likitoci sun gama bincike, sai suka tabbatar da cewa ɗan da yake cikin ɗalibar na mijin malaman ne. Nan fa mijin malama ya ce bai yarda ba. Sai ɗan sanda ya ce masa, to a ranar kaza ga watan kaza kana ina? Mijin ya ce a ranar ai kamfaninmu ya tura mu wani gari, ni da abokin aikina, domin mu je mu yi wani aiki. Sai ɗan sandan ya yi masa bayani dalla-dalla, ya ce idan za ka iya tunawa, a ranar ka sa matarka ta je makaranta a makare saboda biyan buƙatarka ta ƙashin kanka. Mijin ya ce ya yarda, tabbas an yi haka. Ɗan sanda ya ce kuma ka sani cewa matarka ba ta yi wanka ba ta tafi makaranta a ranar? Mijin ya ce haka ne. Sai ɗan sanda ya ce ai a ranar ne matarka ta sanya ma ɗalibarta ruwanka a cikin mahaifa, kuma da ɗalibar da matarka ba su san faruwar haka ba sai bayan wani lokaci mai ɗan tsayi. A wannan lokacin dai ɗan sandan ya tsaya yana ta masa bayani har sai da mijin ya gamsu cewa ɗansa ne a cikin mahaifar wannan ɗalibar matarsa. Ai kuwa yana komawa gida ya ɗaga ma malamar jan kati, wato ya yi mata saki uku. Admin 9, mu dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiryi wa'inda suka abka. Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Kar ku manta, wa'innan labarai suna zuwa muku ne daga Admin 9 TV da take saman YouTube. Ku kasance da mu a labarinmu na gaba. Mun gode.